Wasu bayin Allah kenan su biyu 'yan ƙasar Nijar waɗanda suka samu, ɗaya ya samu adadin miliyan 70, ɗaya kuma aka fitar masa da adadin miliyan 100 na sefa. Kamar yadda kuke gani, insha Allah rabbi, aikin mu ne na yau Lahadi wanda ya daidai da 19 ga watan Ramadan, insha Allah rabbi. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. Muna kowa da kowa fatan alkhairi, musamman mutanen mu na Nijar, Libya, Kamaru, Chad, Taiwan, Qatar, South Africa, Burkina Faso, Algeria, Nigeria, Tanzania, Saudi Arabia, Kenya, Cote d'Ivoire, Algeria, Mali, Togo, Abu Dhabi, Kwatano da sauran ƙasashe da sauran al'umman mu, mabiyan mu, jama'an mu na faɗin duniya masu albarka wanda suke bibiyar wannan shafi na farin jini mai tarin albarka ta ɗan gatan Malam TV. Idan yau ka fara kallon bidiyon mu, ka daure ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin saki sabbin asiri za ku riƙa samu kai tsaye daga wannan shafi na farin jini mai tarin albarka ta ɗan gatan Malam TV. Wannan asiri ne na tasarifin kuɗi kamar yadda muka saba, kuma kamar kullum kamar yadda muka saba shigo muku da ƙasaitaccen asirai na tasarifi wanda zai ƙara sa maka ƙwarin gwiwa na dangane da aikin tasarifin da za ka gabatar domin magance dukkanin matsalolinka da suka danganci kuɗi. Insha Allah rabbi, akwai wasu bayin Allah inda suke man complain ɗin cewar azumi yana ƙarewa, sallah ta taho, ga yara, ga iyaye, ga iyali waɗanda suke buƙatar su gabatarwa da hidimomi na sallah da su karan kansu. Wasu kuma bayan Allah aure suke so su yi amma babu kuɗi, abubuwa sun gagara. Wani gida yake so ya mallaka amma abubuwa ya gagara. Wani ya kai shekara 30 bai taɓa mallakan naira miliyan 10 tashi ba, ko da ta naira, balantana ma ta wani kalan kuɗi daban. To insha Allah rabbi, in dai har Allah ya sada ka da wannan bidiyon, alfarmar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to lokacin samun kuɗinka ne ya yi da izinin Allah, talaucinka ya ƙare nan take a cikin sauƙi, saboda muna aiki ne bil haƙƙi kuma muna aiki ne da mutane masu amana. Eh, insha Allah rabbi, saboda muna aiki ne da iya zallar turare sai hoton tafin hannu. Insha Allah rabbi, nan take a cikin sauƙi muke gabatar da aikin nan, ko cikin ɗakinka ko cikin kayanka ko kuma a cikin gidanka ma, ko kuma ko a daji kake rayuwa ko a ina kake rayuwa, insha Allah rabbi za a iya gabatar da aiki, saboda muna aiki ne da jinnu hadimi kenan nan take a cikin sauƙi. Insha Allah rabbi, domin ƙarin bayani, domin samun ingantaccen ƙarin bayani wanda za ka gamsu a ranka, insha Allah wanda za a gabatar da aikin tasarifin nan take cikin sauƙi, to za ka iya ɗaukar namba ka kira mu ko ka tura mana saƙo ko ka mana magana a WhatsApp ko kuma ka turo mana message a waya. Insha Allah nan take a cikin sauƙi za mu saurare ka cikin ikon Allah kuma a gabatar da aiki nan take a cikin sauƙi. To mu nemi kowa da kowa.